بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya masu yawa da yabo da kaskantar da kai sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yake mai yaye dukkan damuwa da bakin ciki ga dukkan mai damuwa da bakin ciki, mai sauƙaƙe da kuma sakale da yassare duk wani wato kunci ga wanda ke cikin kunci, mai yayewa tabaraka wa ta'ala da tserarwa da amintar da dukkan wanda yake cikin tsoro, mai kuma wadata dukkan wani wanda ke cikin kunci, mai amsa kiran dukkan wani wanda ke cikin wata damuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi, wai shin wane ne yake amsa wa dukkan wanda ke cikin kunci ko damuwa ko wani yanayi na firgici yayin da wato ya roƙe shi ya nemi ya yaye masa, kuma ya sanya ku masu bibiyar maye wa juna akan juna a bayan ƙasa in ba Allah ba? Akwai wani Allah ne da yake haka ba Allah ba? Mafi yawan so ba sa wa'azantuwa. Ina yabansa da ɗauka, ina yabansa, ina gode masa cikin sunayensa maɗaukaka masu tsarki da daraja a bisa dukkan abin da wato ya kwararo na ni'imomi da alkhairori da kuma wato albarkoki waɗanda suke masu yawa. Madalla da Allah Tabaraka wa ta'ala, majibincin lamarin bayi. Madalla, madalla ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ke fiyayyen mai taimakon bayi. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah makaɗaici sarki yake ba shi abokin tarayya, tabaraka wa ta'ala, wanda ke faɗi kuma faɗinsa gaskiya ne, kuma dukkan ƙarshen al'amura izuwa ga Allah suke. Dukkan halittun Allah ƙarshensu izuwa ga Allah yake. Don haka da sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu na mutane da aljanu da dabbobi da duwatsu da koguna da dukkan komai, ƙarshensu izuwa ga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Kuma shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke sanya wato farin ciki da nishaɗi da yanayi na wato jin daɗi ga wanda ya so don jarrabawa gare shi. Kuma har yanzu shi ne tabaraka wa ta'ala mai jarraba bayi da damuwa da wato kuma baƙin ciki, duk don jarrabawa tabaraka wa ta'ala. Kuma shi Allah mai girma ɗaukaka wato shi ke rayawa kuma shi ke kashewa lokacin mutuwa in yayi tsawon rayuwar da Allah ya tsagawa wato bawansa tabaraka wa ta'ala. Kuma shi ne ya halicci wato jinsi na ɗan adam namiji da mace daga ruwan nutfa na maniyin nan da ake zubawa a cikin wato mahaifa. Kuma shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke wato wadatawa, wadatawa mai yawa da bawa zai mallaki abubuwa masu yawa tabaraka wa ta'ala, ya mallaka wa mutum kuma ya sanya masa wadatuwar zuci. Kuma wani Allah in ya so sai ya jarrabe shi da akasin haka. Ina kuma shaidawa lallai fiyayyen talikai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zaɓaɓɓe ne daga cikin halittun Allah, Fiyayye daga cikin annabawan Allah da manzansa. Allah ya ƙara tsira da aminci ga fiyayyen talikai Annabi Muhammadu da alayensa da kuma wato sabansa baki ɗaya. ‘Yan wa musulmi, ga fassarar khutbar mu a yau da yaddar Allah za ta kasance ne akan take kamar haka: Kar ku ɗebe ƙauna gabarin rahama ta Allah, da sannu Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya wato sauƙi bayan kunci, da sannu Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya farin ciki bayan bakin ciki, da sannu Allah zai warware al'amura. ‘Yan uwa musulmi masu daraja, ‘yan uwa musulmi masu daraja, ku faɗaka ku gane cewa ita rayuwar nan ɗabi'arta cike take wato da firgici da damuwa da kunci da tashin hankali. A'a, tashi ne a ɗaukaka a yi sama, wata ran sai ka ga an haɗo ƙasa daga wannan wato ɗaukaka. Ɗaukaka ce, haɗuwa ne, rashin wannan ɗaukakan ne, baƙin ciki ne, damuwa ne, da kuma wato tashin hankali ne, wato rikita-rikita ne da raɗaɗi nau'i iri-iri. Sa'annan ‘yan uwa masu daraja da girma, wato tarin gajiya ne da wato nikakar jiki ce ita wato rayuwar duniya. Amma abin da yake wajibi akan dukkan wani musulmi shine ya ci gaba da tafiya akan diga-digan yin haƙuri da dagewa da a yin haƙurin da kuma kyautata zato ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kar ya ɗebe, banda ɗebe ƙauna, banda cewa abubuwa a'a sun gama, kada ya haka, domin babu wanda ke ɗebe ƙauna ga barin wato rahmar Allah sai mutane waɗanda suke kafirai. Allah ya tsare mu. Kuma lallai babu mai ɗebe ƙauna ga rahmar Ubangijinsa sai mutane wanda suke batattu. Allah ya tsare mu kasancewa cikin wato batattu. To don haka a wannan yanayi Ubangiji tabaraka wa ta'ala da sannu sai ya zo da warewa da warwarewa da kuma yaye halin da ake ciki. Da sannu Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya zo da wato haka. Kuma lallai babu yadda za a yi wato kunci ɗaya rinjayi sauƙi biyu. Don haka duk mai fawwala lamarinsa zuwa ga Allah da yadda da shi, to Allah yakan amsa masa, ya kore masa sauƙi biyu da waraka biyu da buɗi biyu akan wato kunci wanda yake guda ɗaya, sai ga al'amuran sun tafi. To don haka ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi, lallai dukkan kunci yana tare da sauƙi, kuma lallai dukkan kunci yana tare da sauƙi. A yadda malamai suke faɗi, wato sauƙin nan so biyu aka ambata, shi kuma kuncin nan so ɗaya ne, saboda ya zo da ma'arifa. Wancan kuma tun da ya zo da na kira, to guda biyu ne, mai ma'arifa kuma wato guda ɗaya ne. Don haka inda za ka gane da abin da ka shiga na damuwa, to Allah ya sanya maka hanyoyi masu yawa da za a samu wato warewa. Yan wa musulmi, shi mumini bai rasa haƙuri har abada a yanayin wato jarrabawa. Don me? Domin imaninsa da sakankancewarsa, imaninsa da yaƙininsa, ban gaskiyarsa da sakankancewarsa, ma'ana imaninsa da yaƙininsa suna sanyawa cikinsa cewa Allah yana tare da shi da iliminsa tabaraka wa ta'ala, kuma shi ne mafi kusa da shi fiye da wato jan yaro, jijiyar da take kai kawo tsakanin ƙwaƙwalwar mutum da kuma jikinsa wato baki ɗaya. Allah ya fi ka kusanci da wannan.
Iliminsa ya sani, kuma shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato jarrabawa da yake yi wa bawa, wato jarrabawa ce da yake jarrabar bawa don wata hikimar da shi wanda aka jarraban bai sani ba, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani, wanda shi ne gwani kuma wanda yake tabaraka wa ta'ala wanda yake gwani. Don haka sai ka ga nan da nan an miƙa wuya zuwa ga Allah, sai ka ga lafiya ta zo bayan wato rashin lafiya, ɗaukaka ta zo bayan waɗuwa ƙasa, lafiya da zaman lafiya sai ga sun samu bayan halin firgici da damuwa da aka shiga, wadata sai ka ga wadata ta zo bayan talauci, sai ga farin ciki ya zo bayan wato baƙin ciki, sai ka ga wato gyara na sulhu ya samu bayan husuma da aka kasance ciki lokaci wanda yake wato mai tsanani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Ƴan uwa musulmi masu girma da daraja, ƴan uwa musulmi masu girma da daraja, wato shi mumini shi ne wanda a kowane yanayi da ya shiga wato na tashin hankali na al'amura, to nan da nan yakan gudu zuwa ga Allah, domin Allah ya ce ku yi gaggawan guduwa zuwa gare shi tabaraka wa ta'ala, ya ƙasƙantar da kai, ya yi tawalu'u, ya miƙa buƙatunsa zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala, yana makyarkyata, yana fadanci, yana roƙon Allah, yana yabonsa, yana neman gafararsa, yana tsarkake shi, ya ƙasƙantar da wato kai. To nan da nan sai ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo da wato buɗi mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye yadda wato halin da ake cikin kunci da wato damuwa. Kuma lallai lallai a wannan yanayi wato hankalinsa bai gushewa gare shi, ya zamanto ya bazama, ya kuma wato daburce, kamar yadda ake samu a wato yanzu a kiɗima, kaga mutum wato a irin al'adun da marin fuska, ya ga tufa, da kuma yin wasu maganganu irin na jahiliya, wanda a wannan zamanin sai ka ji wato ana yi, don me sai ni kaɗai wannan masifar take samu, don me sai ni, ta wata ta faru ta ƙare, ni al'amura shi kenan ba wani abu. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mumini baya haka, yana mai kame kai, yana mai nutsuwa, yana mai fawwala al'amuransa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. ‘Yan uwa musulmi masu girma da wato daraja, ga tambaya kamar haka: wai shin a matsayinka, wai ko shin a matsayinki na ‘yar uwa musulmi, shin kin taba ko ka taba fuskantar kanka da kanka, ka gaya wa kanka gaskiyan nan mai ɗaci a yanayin da ka samu kanka cewa kai ji tsoron Allah ka yi haƙuri, ji tsoron Allah ka yi haƙuri, ji tsoron Allah ka yi haƙuri, ɗauki al'amuran sannu a hankali? Ko ka taɓa yi wa kanka haka? Ko ka taɓa? To don haka ‘yanwa musulmi, wannan yana da matuƙar wato muhimmanci. Kuma sai ka zamanto ka yi tawalu'u, ka ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda ake so kenan in ka shiga cikin halin kunci ko damuwa, domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi, wai shin mutane me yasa waɗanda suka gabace ku lokacin da muka jarrabe su da bala'i ko musiba ko wata azaba, yayin da suka zo musu ko ta zo musu wannan masifa ko wannan bala'i ya zai ke su, me yasa ba su yi tawalu sun kaskantar da kai zuwa ga Allah ba? Ma'ana lokacin da ka shiga cikin halin Firgici da damuwa ɗin, to lokacin ake so ka ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah, kai tawalu, ka roƙe shi, Allah sai ya kawo sauƙi subhanahu wa ta'ala. Kuma lallai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗi cewa haƙiƙa mun jarrabe su wato da nau'i na jarrabawa mai raɗaɗi da azaba, amma ba su kaskantar da kai zuwa ga Allah ba, su yi addu'a ba, ba su roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ba. To ƙadiyyar da ita ce kamar yadda manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake faɗi, ka sani wato ba a cin nasara sai an yi haƙuri, bayan kuma baƙin ciki sai farin ciki, kuma bayan dukkan kunci akwai walwala, akwai yayewa, kuma wato akwai buɗi. Allah ya taimake mu. Don haka a cikin wasu baitoci madalla da waɗanda suka tsara ko wanda ya tsara wannan baitoci waɗanda suke masu jan wato hankali, cewa ni abin tanadi na a cikin dukkan masifa da bala'i shine Allah. A kowane yanayi na samu kaina sai in ce hasbi Allah, Allah ya isar mu. Ya kai mai alfahari wato a cikin sako lokacin da sha'awar saban ta wato jawo ka, ka kuma afka ciki, baka san Allah yana halarce da iliminsa yana ganin ka ba. To duk laifukan da ka aikata suna nan a rubuce, in kai ka manta Allah Tabaraka wa ta'ala bai wato manta ba tabaraka wa ta'ala. Don haka wai shin a menene tunaninka laifukan da ka kasance kake aikata, an ka aikata, to hakikatan Allah Tabaraka wa ta'ala wato bai manta ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wato a cikin waɗannan baitoci, kai malam mai baitoci yake wato sake faɗi wato akan waɗannan laifuka da kake aikatawa, wai shin menene zaka faɗi akan abin da Allah ya sani? Kuma shin menene uzurinka a yayin da ayyuka ga sunan a bayyane, kuma wuta ga ta nan fito da ita ƙarara, kuma mai hukunci shine Allah? Da haka ka tuba kai mai laifuka domin Allah Tabaraka wa ta'ala, ka tuba ya kai ɗan adam, domin Allah shine mai wato gafara subhanahu wa ta'ala. Wato ubangina ga Allah Tabaraka wa ta'ala wato abubuwan da ya zaɓar bisa mashi'arsa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓar da wasu abubuwa bisa mashi'arsa. Ɗan adam bai da wata dabara sai abin da Allah, babu alheri cikin abin da Allah ya zaɓar. Kuma ka miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, domin babu wata dabarar da za ta sa ka iya tsallake abin da Allah ya wato ƙaddara maka. Don haka wato idan an jarrabe ka da wani abu, Allah ya jarrabe ka, to kai haƙuri ka yadda da wannan abin. Abubuwa so da yawa akwai abubuwa na damuwa da Allah yake yayewa. Ya kai wanda ke cikin damuwa da bakin ciki, to ka yi haƙuri, Allah shi ne zai yaye. Kuma ka sani cewa wata ran za a tsaya a ranar gobe ƙiyama akan diga-digai, kuma in kai haƙuri za ga abin da Allah zai maka sakamako da shi alkhairi. Allah ya yaye mana musiba, Allah ya yaye mana bala'i, Allah ya yaye mana cutattaki, Allah ya yaye mana kunci, Allah ya yaye mana damuwa, Allah ya yaye mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya mana maganinsa. Bukatun muna alkhairi Allah ya biya mana, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu wanye da duniya lafiya. Ya Allah, halin firgici da ake ciki a wannan ƙasa na rashin tsaro Allah ya yi mana. Ya Allah, jihar Zamfara take cikin wannan hali na tashin tashina, inda ba cas ba as haka kawai ake kashe mutane, a kashe su, a sace su, bal wani lokacin a yi fyaɗe ga iyalansu ko 'ya'yansu a gabansu, a kwashe musu shanunsu. Bayan an sace a kawo kuɗi, yanzu kuɗin ma babu, an kore su da gonakinsu. Abin da ya fara haula wala quwwata Illa billahi al-ali al-azim, hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ya Allah, muna roƙonka dan ɗaukakarka, dan darajarka, dan tsarkakar zatinka da sunayenka. Ya Allah, muna tawaru da kaskantar da kai. Allah, ka yaye wa bayinka yan uwan musulmi da suke jihar Zamfara. Allah, gashi an fara samun sauƙi wurin ɓangaren Maiduguri, kuma ga abu yana so ya dawo danye. Allah, nan ma Allah ka yaye, Allah ka yaye, Allah ka kawo ɗauki, Allah ka kawo sauƙi. Ya Allah, duk wanda suke da hannu a cikin wannan abu, Allah ka yi maganinsu, Allah ka kaskantar da su, Allah ka dusa shi ƙarfinsu, Allah ka jefa musu rauni. Ya Allah, in wani abu na arziki ne ko dukiya ce ka dara shi, Allah ka talautar da su, Allah ka shafe basirarsu, Allah ka dawo mana da lafiya da zaman lafiya da tsaro. Allah ya haɗa kan musulmi, Allah ya taimake mu. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram, نتوسل إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تصلي وتسلم وتبارك على عبدك ورسولك محمد النبي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.